أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina son ɗan yi amfani da wannan dama ne in jawo hankalin matasa ɗalibai Ahlus Sunna da kuma sauran malamanmu da yanzu labari yake ta yaɗuwa a social media dangane da zaman da suke ƙoƙarin za su yi domin fitar da bakin zare na al'amari na addini. Tsokaci na farko da nake so in yi shine musamman ga ɗalibai waɗanda suke ɓangarori biyu da kuma ɗalibai waɗanda suke na 'yan bid'a. Duk lokacin da abu ya faru, sai ka ga kowa yana ta ƙoƙarin ya yi suka akan Ahlus Sunna cewa dama ku haka kuke, dama kaza kaza kaza, lamarin ku babu gyara da sauransu. A ka kama jikinka. Abin da yake faruwa a tsakanin Ahlus Sunna, idan na daidai ne, kaga Ahlus Sunna ne suka yi na daidai ne, na yabo ne za a yabe su. Idan na karatu ne, to manhaji ne na karatu wanda sunna ta karantar da su. Idan na kuskure ne, su ne suka yi kuskura, amma ba sunnan ce ta yi kuskure ba. Da haka yanzu dan wani malami ya yi kuskure ahalus sunna ne, baya gwada sunna ce ta yi kuskura, ko kuma a kuskurantar da sunna saboda aikin da yi, saboda aikin malamin da shi malamin daban, sunna daban. Malami zai iya mutuwa, sunna ba ta mutuwa. Kamar yadda ɗalibi zai iya mutuwa, ɗalibi na Ahlus Sunna, amma kuma sunna bata mutu ba, tana nan. So saboda haka wannan abubuwan da suke faruwa ba sa da alaka da karantarwan da zai sa kai a soki karantarwan sunna. Iyaka idan mun yi kuskure, to mu ne muka yi kuskure, ba wai sunnan ne ta yi kuskure ba. Ya kamata a dinga yin adalci, wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Mu dinga sanin abubuwan da bakinmu yake gaya mana, saboda lokacin da ka soki sunna fa, sunnan nan na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma mu'amala, kowa kullu ya'malu ala shakilatihi wa rabbuka a'lamu biman huwa ahda sabila. Kowa yana aiki gwargwadon abin da ya fahimta ne ko kuma mu'amalarsa yadda Allah ya yi shi a sajiyarsa. Ina fatan yan uwa za su gyara wannan nukuta cikin Ahlus Sunna da kuma yan bid'a. A duk lokacin da wani abu ya faru, to ya kamata mu dinga yin adalci, mu fuskanci abin, mu takaitar da abin akan waɗanda suka faru, ba wai mu ɗaga abin mu soki addinin mu ko kuma mu soki sunna da aƙidar da muke kai ba. Sunna ba ta da alaka da kuskuren wani. Idan wani ya yi kuskure, shine ya kuskure. Idan kuma ya yi daidai, to wannan Allah madaukakin sarki ne datar da shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abubuwan da ake bukatan yi na munazara ko mujadala ko hiwar a tsakanin Malam Baffa Hotoro da Malam Murtala Asada, to ina wa kowa fatan alkhairi a cikinsu. Kamar yadda na faɗa, kowannen su Ahlus Sunna ne, kowa namu ne a cikinsu. Malam Murtala Asada, Allah ya ƙara masa lafiya, namu ne. Malam Baffa Hotoro namu ne, kowa namu ne a cikinsu. Iyaka kawai muna da ɗan bambancin fahimta, fahimtar da su Malam Murtala Asada suke da shi na su suna ganin cewa za a yi sallah matuƙar ko da ba ranar da mutanen gari suke da za su yi sallah ba gaba ɗaya, nan ba mu da wannan fahimta. Hakan bai sa ya kasance akwai gaba ko kuma tashin hankali tsakaninmu da su ba. Su Malam Baffa Hotoro suna da fahimtan at-ta'anu ala sultan, ta'an kenan akan sultan amam al-jabahir. Wannan ba ra'ayinsu ba ne, mu kuma muna da wannan fahimtan idan shugaba ba daidai ba, addinin nasiha, za a masa nasiha ko da kan mimbari ne. Muna da wannan fahimtan, bambancin fahimta tsakaninmu da su, amma wannan bai sa suka fita a cikin sunna ba, dukkanin su Ahlus Sunna ne. Sai dai kawai kowa da irin kurakuransa, mu ma muna da namu, su ma suna da nasu. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Abin da nake so dan yi ishara a kai shine akwai ka'idodi da malamai suka bayar dangane da munazara ko munakasha, kamar yadda malamai suke yin ishara. Imamul Khatib al-Baghdadi ya kawo a cikin littafin sana al-Faqih wal Mutafaqqih, yayi ishara akan cewa abin da ake nufi da suna aljadal shine ihtijaju bil lisan, jayayya da harshe. Amma idan aka ce almunazara, yake cewa faqad yakunu bil qalbi wal fikr, yana iya yiwa ya kasance da zuciya ake yin sa ko kuma da tunani. Da haka abubuwan da za mu fahimta kamar yadda ya ishara, idan aka ce annazuru, munazara, munazara ko da mutum ɗaya yana iya zama ya munazara ya faɗi abin da yake na ra'ayinsa ne. Amma idan aka ce abu ne wanda za a kawo shi a matsayin mujadala, to dole sai an haɗa a ne, ɓangare biyu kenan. To saboda haka menene abin da ake nufi da suna almunazara? Mu munazara muke buƙatan in ma za a yi a yi. To amma dole akwai ƙa'idodi da suke cika kafin tukuna a yi munazara.
Munazara shine huwa zuhurul haqqi fil matlub, ayi ƙoƙari wajen bayyana gaskiya akan abin da ake neman sa. Amma idan aka ce wato ainihin almujadala, to almazmum ne, fa huwa ruju ila khasmi ila qawli almujadil, shine in yi ƙoƙari abin da muke jayayya da kai dole sai na ɗaga ka akan sa ka dawo kan nawa. Wannan shine mujadala. Amma mu abin da muke nema yanzu al'ummar musulmi, idan Allah ya kaddara an yi zaman, in zaman alkhairi ne, to abin da al'ummar musulmi suke buƙata shine su samu almunazara, a fito da gaskiya ta hanyar da al'umma za su amfana. Wannan bayanin ya tabbata cikin tafsirul Qur'an na Imamul Masfar As-Sam'ani. To dan isharan da nake so in yi mana, kaman isharan da ya kasance akan alhiwar, shi alhiwaru shine muraja'atul kalami wa tadawulihi bayna at-tarafaini wal akhdhi war radd fihi. Mutum yayi ƙoƙari ya dawo da mutum kan gaskiya, amma dole sai ya kasance shi ma tsakanin guda biyu. Anan wa kana lahu samarun wa qala fa qala sahibi huwa yuhawiru ana aktsaru minka malan wa a'azzu nafara kenan. Bari mu je zuwa ga ka'idodi na munakasha ko na munazara. Akwai ka'idodi wanda malamai suka saka, kaman ka'idodin suna da yawa, sun kai kusan guda 10, adabul munazara. Abu na farko, idan da ka yi munazara, ina so wannan saƙon da kyakkyawan niyya ya kai wa wa'annan yayun namu mutum biyu, Malam Murtala Asada, Malam Baffa Hotoro. In dai za a zauna a yi munazara, in dai za ku yi zama, Allah ya kaddara zaman nan, to abu na farko malamai sun yi magana kan cewa akwai husnul qasdi, sai kun tsarkake niyyar ku, kun samu kyakkyawar manufa. Kamar yadda Yusuf ibn Imam ibn al-Jauzi yake faɗa, ya ce wa awwalu ma tajibul bidaya bihi husnul qasdi fi izhar al-haqqi, sai ya zama na gaskiya kuke buƙatar ku fito da shi. Khatibul Baghdadi ya ce wa yukhlisun niyya fi jidalihi, dole ka tsarkake niyyarka akan tattauna da ku yi da dan uwanka, a cikin Al-Faqih wal Mutafaqqih. Abu na gaba, istizharu mazhabul mukhalif, ya zama ana ƙoƙarin a bayyana mazhaban da take ta saba wa gaskiya, amma ba ƙoƙarin cin mutunci ba. Abu na uku, mura'atu qadril munazir, dole ne a duba kima da mutuncin wanda za a tattauna tare da shi. Imamul Huwaini na faɗa ya ce wa alaikal muhafaza ala qadri wa qadri khas ala qadrika wa qadri khasmik, dole ka duba kima da mutuncin wanda zaka tattauna da shi, kai ma kuma ya duba kimarka. Idan ba za a ga wannan, idan ba za a duba wa'annan ba, to zama bai halatta ba, saboda ya koma cin mutunci. Wa inzalu kullu ahadin fi wajhi kalamihi, kuma sannan kowa dole a ajiye shi a matsayinsa, a bashi dama, a kimanta shi, shi ma malami ne a cikin mutanensa, kamar yadda kai ma malami ne a cikin mutanenka. Abu na huɗu, dole ya zamo almujadala bil husna, dole ya zamo tattaunawan za a yi ne da ya kamata, kamar yadda Imam Shatibi ya faɗa cikin Fawaidul Mujadala, ya ce ya kasance akwai allinu war rifq, cikin sanyin hali da kwanciyar hankali za a yi. Idan ba haka ba, ba shi halatta ku tattauna. Wannan kenan. Sannan suke cewa akwai tajannubul gadabi wa dajiri, dole a nisanci fushi da kuma ƙoƙarin in kuntata maka, bata maka rai. Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya na faɗa cikin Ilamul Muwaqqi'in, ya faɗa al-gadabu gaulul aqli, ya ce shi fushi yana kawar da hankalin mutum yayi abin da ya kamata. Saboda haka shi yasa ya ce manzo Allah ya hana mutum mai hukunci a cikin fushi. To in dai da ku sa bacin rai, al-ghadabu wad-dajru, to bai halatta ku yi wannan zaman ba. A cikin adabul munazara da malamai suka kawo, akwai insaful munazir, yin adalci ma wanda kake yin munazara tare da shi. Imamu Sa'idi ya kawo a cikin Taysiru Karimur Rahman, yayi ishara akan wannan. Sannan kuma abu na gaba shi akwai alhirsu ala wuddi as-sahib, dole sai an kiyaye son wanda shi kake munazara da shi. Yusuf yana faɗa yake cewa ma ra'aitu aqalu min ash-Shafi'i, ya ce ban taɓa ganin mutum mai hankali irin Imam Shafi'i ba. Nayi munazara da shi har yayi riko da hannuna, na riƙe hannunsa nake cewa ya Aba Musa, Allah tastaqima ala yastaqima an nakuna ikhwanan wa illam nattafiq fil mas'ala, ya ce ba za mu kasance yan uwa ba ko da ba mu ittifaki akan mas'ala ba. Sannan al-iradu anil ujubi, dole a kauda kai akan jiji da kai. Wa'annan ka'idodin guda 10 su ne ka'idodi wanda kusan malamai suka yi ishara akan su ko wani abu makamancin haka akan cewa dole idan za a yi munazara kiyaye su. Idan ba za a kiyaye su ba, barin wannan munazaran shi yafi alkhairi. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daidaita tsakani, Allah kuma ya sa a samu mafita. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Muna fata Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa Wannan al'amari ya zama alkhairi wa al'ummar musulmi gaba ɗaya.